الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, na roƙon Allah subhanahu ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, da gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, da ƙara mana imani da himma da ikhlasi, da kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar inda muke roƙon Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi bisa tsawaita rayuwa da Allah ya ara mana, da lafiyan da ya ba mu, da ikon da ya ba mu na sake halarta wannan waje, ya nuna mana yau a Laraba, rana ta farko a mako da muke karanta littafi mai tarin albarka da alkhairi, a siyasatu shar'iyyatu fi islahin ra'i war ra'iyya, wato siyasa irin ta shari'ar musulunci mai inganta shugabancin shugaba da kuma inganta rayuwar waɗanda ake shugabanta, wanda shehin musulunci Ibn Taimiyya ya wallafa mana. Allah Ubangiji ya lulluɓe shi da rahamarsa. Shi kuma Sheikh Muhammad Ibn Salih Ibn Uthaymin ya mana sharhi da ƙarin bayani. Allah Ubangiji shi ma ya masa rahama. Yau muna 11 daidai ga watan Jimadal Ula na wannan shekara ta hijiriya da muke ciki, 1446, wanda ta yi daidai da 13 ga watan 11 na shekarar miladiya 2024. Kafin mu fara karatu, muna miƙa ta'aziyyarmu ga Alhaji Aliyu mai zama a nan, wani farin dattijo haka siriri yana zama a nan, ina jin mutumin Rafin Daɗi ko Katsina, wanda Allah Ubangiji ya masa rasuwa a Saudiya. Allah Ubangiji ya rahama masa, ya gafarta masa, kyauta makwancinsa. Allah ya fi kurakuran da ya yi, ayyukan alkhairin shi kuma Allah Ubangiji ya ninninka masa su. Sannan shi ma akwai ne Alhaji Aliyu, shi ma a nan Marafa, shi ma wanda muka rasa shi. Allah jikan shi, ya gafarta masa, ya rahama masa, kyauta makwancinsa. Sannan akwai Colonel Hassan Jibrin Hassan mai zama ana akan kujera. To shi ma jiki ya yi tsanani, an mai da shi Abuja, wanda ciwon siga ne mafarin al'amarin. Alhamdulillahi, jikin dai yana samun sauƙi. Allah ƙara masa lafiya, ya sa kafara ne a gare shi da dukkan 'yan uwa musulmi da muka sani da wanda ba mu sani ba, wanda suke jinya a gida ko a asibiti cikin Najeriya ko wajen Najeriya, da dukkan al'ummar musulmi na duniya. Allah Ubangiji ya ba su lafiya. Mu masu ɗan gungurawan, kyautata zaton akwai lafiya, Allah ƙara mana ita, kuma kada ta tafi banza lafiyan, Allah mata albarka idan ya ba mu ita. Allah samu gama da duniya lafiya. Alhamdulillahi, muna magana, muna cikin babi ne na jihadi. Muka ce jihadi ya kasu biyu: akwai tsantsan kafirai da mushrikai. To waɗannan su ne gida na farko, an umurce mu a yaƙe su a shari'ar musulunci sai lokacin da suka karɓi musulunci. Akwai wanda group na biyu, su kuma musulman ne, already musulman, amma sun yi denying wani abu na musulunci, sun ce ba za su yi shi ba. Kamar lokacin da manzo Allah sallallahu ya rasu, akwai wanda suka ce su ba za su ba da zakka ba. Akwai wanda suka ce su giyan nan dai za a koma kanta. Akwai wanda su kuma waɗansu abubuwa ne na musuluncin suke ƙin yi. To su ana tsaida musu haddi, hukuncin kisa a matsayinsu na haddi, amma ba wai ana shelanta cewa dukiyansu halal ganima ce, ana kama su kuma a matsayin bayi kamar yadda mu'amalar take da kafirai. To ta bambanta. Wanda muka yi aka ji a matani da sharhi.
Kusan abin da ya shafi su tsantsan kafirai da mushirkan ne. A yau da izinin Allah, a shafi na 273 can saman layi, za mu yi ɓangare na biyun. Musulman ne amma sun ƙi aikata wani abu na musulunci. To ana kiransu su ma yadda ake yaƙan kafirai da mushirkai haka ake mu'amalantansu a yaƙi ko yaya? Shine Ibnu Taimiyya a can sama ya ce wa ayyuma ta'ifatin mumtani'atin, duk wani ɓangare na cikin musulmi, wasu daga cikin musulmi, mumtani'atin, wanda suka ƙi ƙememe su yi wani abu na musuluncin da aka san yin shi musulunci ne, intasabat ilal islam, kuma suna danganta kansu cewa su musulmi ne, wamtana'at min ba'di shara'i'ihi al-zahira al-mutawatira, suka ƙi aiwatar da wani abu na shari'a na musulunci wanda yake na zahiri ne kuma an san shi, babu wanda yake denying ɗin shi, yake musun shi, almutawatira, wanda hujjoji ƙarfaffu suka zo suka tabbatar da wannan, fa innahu yajibu jihaduha, wajibi ne a yaƙe su, bittifaƙil musulmi, bisa ittifaƙin musulmai. Waɗansu group ne suka ɓalle a musulmi suka ce su ba za su ba da zakka ba, su ba za su ba da zakka ba, ba su yadda da ita ba, ba za su ba da ita ba. Wannan ana yaƙansu sai ran da suka dawo suka tuba suka koma ba da zakka. Da wanda suka fito su ba za su yi sallah ba, amma za su ba da zakka, za su yi azumi, koma da komai. Yawwa, hatta ya kuna dinu kulluhu lillah, ana yaƙansu sai sun dawo gaba ɗaya ga addinin Allah. Faman qatala kama qatala Abubakar ne Siddiq, kamar yadda Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, Allah yadda da shi, wa sa'iru sahabati, da sauran sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhum, suka haɗu gaba ɗaya suka yaƙi mani'i az-zakat, wanda suka hana zakka, suka ƙi ba da ita. Wa qad kana tawaqqafa fi qitalihim ba'd sahaba, waɗansu sahabai su suna ganin sun dakata, sun tsame hannunsu, sun kame hannunsu wajen barin yaƙansu. Su suna gani suna cewa la ilaha illallah, suna sallah, ana azumi da su, ana sallah da su, ana hajji da su, ana duk komai na musulunci da su. To saboda zakkan da ba su bayar ɗin nan ba, su suna gani da bai kai har a yaƙe su a matsayin kafirai. Saboda haka su suka kame hannunsu daga ra'ayin a yaƙe su, da sun kame. To thumma tafaqu, daga baya sai suka fahimci lalle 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 ra'ayi mafi inganci, hukunci mafi inganci gaba ɗaya shine a yaƙe su a matsayin kafiran, domin rukunan musulunci guda biyar ɗin nan wanda musuluncin ya ginu a kansu gaba ɗaya, mutum ya yi denying ɗaya, ya yi rejecting ɗaya. Su kuma rukunan musulunci nan kaman can ne, idan har ɗaya ɗaya yana riƙe da ɗaya ne, ɗaya yana riƙe da ɗaya, ɗaya yana riƙe da ɗaya, wasu mutum ya ɓalle ɗaya ce ba zai yi shi ba, duk sauran za su kaman ƙwayan carbi ne, kana tsinka carbi ƙwaya ɗaya na fitowa, sauran za su ziraro duk su zube. To sai daga baya suka fahimci lallai wanda suka hana zakka ɗin nan babu ma musuluncin kwata-kwata, domin yana ɗaya daga cikin rukunan musuluncin da ya riƙe musuluncin. Hatta ƙala Umar Ibn al-Khattab li Abi Bakrin, kai har akwai lokaci a farkon al'amari Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da ya ga Sayyidina Abubakar ya yi ɗamara, ya himmatu zai yaƙe su ɗin, kuma yana yaƙan su ɗin, Allah Ubangiji ya ƙara yadda a gare shi, shi Umar sai ya ce wa Sayyidina Abubakar a matsayin khalifa, kaifa tuqatilun nasa, haba Sayyidina Abubakar, ta ya za a ka yaƙi mutanen da wa qad qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi yayi bagana a game da su, ya ce umirtu an uqatila nasa, ni annabi Muhammadu Da sauran mabiyana, an umurce mu mu yaƙi mutane hatta yashhadu an la ilaha illallah, har lokacin da suka shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan Rasulullah, har lokacin da suka shaida lalle Annabi Muhammadu manzo ne na Allah. To gashi waɗannan mutanen ai suna la ilaha illallah ɗin, sun karɓi la ilaha illallah ɗin. Sai manzo Allah sassale ce, fa'iza ƙaluha, duk lokacin da wanda ba musulmi ba ya karɓi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, faqad asamu minni dima'ahum, sun kange jininsu, sun kange menene? Jininsu. Jininsu ya zamanto haram a zubar, so ba za a yaƙe su ba kenan. Wa amwalahum, kuma dukiyoyinsu ba za a taɓa a matsayin ganima ba, dukiyansu haramun ne, illa an takuna tijaratan an taradin, sai ta hanyar kasuwanci ko su su baka bisa yardansu. Illa bi haƙƙiha, sai dai in haƙƙi ne ya kama su, haƙƙin musulunci. Da ya shiga musulunci ya karɓi la ilaha illallah, ya kashe rai, kaga haƙƙin wani rai yanzu shi ya kashe shi shi ma, ko ba haka ba? Ya hana zakka, to kaga dukiyarsa yanzu dole a ƙwato dukiya, a fidda haƙƙin Allah, a mayar masa abin da ya rage. Wa hisabuhum ala Allah, abinda kuma suka yi ba a sani ba, sakamakonsu yana wajen Allah. To shi abinda musulmai suka, Sayyidina Umar yake kafa hujja, Annabi ya ce duk lokacin da suka karɓi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, jininsu ya me ya ke ya an katangance jininsu. To kaga shi ta yanda Sayyidina Umar ya gano ma'anan hadisin asamu minni dima, duk wanda ya ce la ilaha illallah shikenan jinin shi ya haramta da dukiyarsa. To faƙala lahu Abubakar, ya ce to Abubakar ya ce ma Umar, to kai in ta haka ka fahimci hadisin, ai fa inna zakata min haqqiha, ai zakka tana daga cikin yadda manzo Allah ce illa bi haqqiha ko? To zakka tana cikin haƙƙi da ya kama su dole a yaƙe su su bayar ɗin. Haƙƙi ne na rashin ba da zakka ya hau kansu. Wallahi kai Umar, bari in ga maka da sauran waɗanda suke tababa, na rantse muku da Allah, in ji Khalifa Sayidina Abubakar, law mana'uni anaqan, wallahi da za su hana ni ɗan raƙumi haka, ɗan raƙumi ɗan shekara 2, yau da suna ba da shi a zamanin manzon Allah, yau don sun ga ba manzon Allah suka hana. Kanu yu'addunaha ila rasulillah, wanda suna bayar da ita ga manzon Allah sallallahu lokacin da yake raye, yau don sun ga manzon Allah babu shi suka je za su hana, wallahi sai na yaƙe su a kai. Alaman iha, akan hanawan. A wata riwaya, law mana'uni iqalan, yace kai da baibayi wannan na ɗaure dabba, ko da shi ne da ya cancanta su bayar, kuma suna ba da shi a zamanin manzon Allah sallama, sai yau da suka ga babu shi suka hana wannan da baibayin, ko akan da baibayi sai na yaƙe su. Wallahi Sayyidina Abakar ya rantse musu. Ina fata an gane ko? Qala Umar, Sayyidina Umar da ya ga irin rantsuwan Abubakar radiyallahu anhu da dogewa da kafewa da turjewa da yayi da himman shi wajen yakan waɗannan mutanen, Sayyidina Umar daga baya sai Allah ya buɗa mai ya gano cewa Sayyidina Abubakar ne akan gaskiya. Fama huwa illa an ra'aitu Allah qad sharaha sadra Abi Bakarin. Wallahi da na natsu, in ji Sayyidina Umar, na natsu na kalli abun, na yi tunani a kabin abun, sai na ga wallahi Allah ne ya buɗe ya yalwata zuciyan Abubakar kawai lilƙitali, na yaƙan waɗannan mutanen. Fa'alimtu annahu alhaq, daga baya ne na gano lallai lallai Sayyidina Abubakar yana kan gaskiya, cewa wanda ya hana zakka, la ilaha illallah ɗin shi ba ta da amfani. Ya yi denying zakka, ya hana zakka a musulunci, la ilaha illallah ɗin shi ba ta da amfani, sallan shi bai da amfani, hajin shi bai da me, azumin shi bai da me. Haka nan mutum ya zo ya ce shi ba zai yi sallah ba, to la ilaha illallah ɗin nan ba zai amfane shi ba, ba da zakkan shi ba zai amfane shi ba, zuwa haji da yake yi Ba zai amfane shi ba. Haka nan ma azumi shi. Mutum ya zo ya zaɓi azumi, ya ce shi ba zai watan Ramadana ba, ya yi rejecting wannan. To sauran rukunan ba za su amfane shi ba. Saboda haka a haɗe suke kaman can, dole ya ka yadda da su duka. Wa qad thabata anhu sallallahu alaihi wasallam min wujuhin kathiratin, ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fuskoki daban-daban masu yawa, annahu amara bi qitalil khawarij. Manzo Allah ya yi umarni a yaƙi khawarijawa. Khawarijawa su ne wanda ba su yadda da shugabancin kowa ba sai nasu, wanda duk wani musulmi inda shugaba ne suna kafirta shi. Ba su yadda da gwamnatin kowa ba, ba su yadda da shugabancin kowa ba sai irin nasu na su ƙungiyansu, sai amir ɗinsu da suka naɗa. Ba sa yadda da na kowa. Duk irin kamar su Boko Haram, irin kamar su waɗannan da suka bullo, su Darul Hijira da su menene, su Shi'a, ba sa taɓa yadda da duk wata gwamnati in ba ta Iran ba. Ba sa taɓa yadda da ita. A nan ƙasa aka haife shi, a nan aka mai komai, amma can yake wa mubaya'a, can yake wa mubaya'a. Da can za a ba shi umarni ya ƙona nan, zai ƙona. To za ka sa ba sa yadda da wani gwamnati ko sai shugaban inda a cikinsu su isu ne amir shi ne. To Allah Ubangiji ya rufe. To su ne khawarij, wanda ba sa yi wa gwamnati, kowane gwamnati biyayya, ba sa mata mubaya'a, suna mata tawaye, su rebellions ne, ba sa yi mata mubaya'a. Ina fata duk inda ka zana za su ce kafira gwamnati, ɗagutun gwamnati, kafira, kafira, kafira. Wanne ne tsantsan gwamnati? Wanda su suke yi tsiraru a cikinsu, shine in sun naɗa amir shi kenan, shine nasu kawai. To su ne alkhawarij. Manzo Allah ya umurci a yaƙi irin waɗannan masu wannan aƙidan. Fa fi sahihaini, ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, daga Sayyidina Aliyu dan Abi Talib, Allah ubin ya ƙara yadda a gare shi. Mai Sayyidina Ali ya ce? Ya ce sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kunne na ni Sayyidina Ali, manzo Allah yana cewa sayakhruju qaumun fi akhir zaman, a ƙarshen zamani, ƙarshen zamani waɗansu jama'a, mutane za su riƙa ɓullowa, in ji manzon Allah. ‘Yan ƙungiyoyi haka, sect, za su riƙa ɓullowa. Ahadaful asnan, ya ce matasa ne masu ƙananan shekaru, in ji manzon Allah, masu ƙananan shekaru. Sufaha'ul ahlam, masu wautan tunani. Masu menene? Wautan tunani. Yawa, wato ba dattawa ba ne wanda suke da maturity, wanda suke hankalinsu ya kai, hangen nesansu ya kai. A'a, ‘yan matasa ne, kamar yadda Bahaushe suke ce, masu zafin me? Masu zafin kai. Su ne sufaha'ul ahlam, masu wautan tunani, masu wautan mafarki. Wato za su zo suna da wani irin dream da wani tunani da suke so su cimma, amma babu hikima, babu hankalin. Yaquluna min qawli khairil bariyati. Ku duba, Annabi sassala ya ce za ku ji suna jan hadisai ingantattu, sun haddace hadisan manzon Allah, hadisai tabbatattu, ingantattu. Duk inda za su yi magana, to da maganan fiyayyen halitta ne za su kafa hujja. Shine maganan wa kenan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma ya ƙuluna la yujawizu imanahum hanajiruhum, imanin su gaba ɗaya inda kuke ganin su, in ji manzo Allah, bai wuce makogoro nan, bai kai har zuciya ba. Imanin daga leɓe ne zuwa makogoro kawai. Zaƙin baki a magana, jawo hadisi, fitina, raddi, kafirta wannan, kafirta wancan, imaninsu duka baya wuce maƙogoronsu, bai gangara ya je ƙirji har ya shiga ma zuciya ba.
Manzo Allah sassala ce yamruquna min ad-dini kama yamruqu sahmu min ramiyati. Suna fita daga addinin nan yanda kibiya take huda abin farauta. Kan mutum ya ja kibiya, ja kibiya, ya harba tinkiya, yanda kibiyan take shiga ta nan fiw ta fita ta can. To ya ce haka suke shiga musulunci, kaga sun fita maza fiw. Sai ka ɗauka suna cikin musuluncin, amma yanda kibiya take shiga jikin dabba ta fita ta can, haka suke shiga musuluncin, kaga fiw sun fita, saboda tsantsan extremism, wuce haddi da gona da iri. Manzo Allah salsala ya ce fa'aina malaqitumuhum, duk inda kuka gamu da irin waɗannan, faqtuluhum, ku kashe su, in ji manzon Allah. Bala'i ne, kansa ce a jiki, in ta kama mutum, ta kama musulunci, to kansa ce, ku yanke ta. Fa inna fi qatlihim ajran, manzo Allah ya ce akwai lada mai girma a wajen Allah ga wanda ya kashe irin waɗannan. Liman qatalahum yawmal qiyamati, ga wanda ya kashe su ranan tashin kiyama yana da lada babba, domin waɗannan fitina ne a cikin al'umma. In suka kunna fitina, fitina ba ta mutuwa. Su ko ba sa yaƙa kowa sai musulmi, ba sa yaƙan kowa sai musulmi, haka za ka same su. Wa fi riwayatin li Muslimin an Aliyin, kun ga waɗannan me ya janyo musu wannan? Manzo Allah ya hana a yi wa shugaba tawaye, su suka yi. Ya hana kada a cire hannu daga yi wa shugaba mubaya'a. Duk wanda Allah ya bashi ku bashi, in azzalimi ne ku yi ta roƙon Allah har Allah ya kau da shi. Babu wanda ya zo a mulki ya dawwama sai mulkin Allah. Mulkin Allah shine dawwamamme. Yanzu da za ka shiga government house, za ka ga an jera maka hotunan wanda suka yi abun nan gwamna na nan garin ko na Kano tun zamanin Lord Lugard. Ga Bature ne ya fara, sai wani Bature, sai wani, sai namu farkon independence kan, sai wannan, sai wannan, sai wannan, sai shugaban da yake kai shine yanzu a recent haka. Ran da ya sauka shi ma za a sa na wani a bayan shi. Idan ka je nan headquarter 'yan sanda, za ka ga wanda ya fara yin kwamishina na 'yan sanda, ga hotunansu a jere, ga next, ga wannan, ga wannan, ga wannan, ga wannan, har na yanzu kowa an sa date ɗin shi. To manzo Allah sallallahu ya ce kada ku yi fito na fito da shugaba sam, kuma kar ku cire hannunku daga musu mubaya'a. Kada ku cire hannunsu daga musu mubaya'a. Idan suna zaluntanku, ku riƙa faɗa wa Allah. Allah yana da iko, in ya ga dama ya bar shi har ya gama tenuwan shi, in ya ga dama ya ɗauke shi yana kan mulkin, yana kan kujerar, Allah ya kau da shi, ji Allah subhanahu ta'ala. Amma kuka ce za ku yi fito na fito da shi, destruction da za a samu, da rayukan da za a rasa, da masu shiga ƙarƙashin wannan fitinan ba sa iyakantuwa, ba sa iyakantuwa. To irin wannan in sun kunno kai, manzo Allah ce yanke kan alheri ne, babban lada ne ga al'umman musulmi. Wa fi riwayatin li Muslimin, a wata riwaya ta Imamu Muslim, ana Aliyin radiyallahu anhu, daga Sayyidina Ali, Allah ƙara yadda a gare shi, ƙala ya ce sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, na ji manzon Allah mai tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa ya qaumun min ummati, za a samu waɗansu ƙungiyoyi, waɗansu mutane daga al'ummata wannan, in ji manzon Allah sallallahu, ya ƙara'una alƙur'ana, za ka same su makaranta alƙur'ani ne, sun iya karatun ƙur'ani, sun haddace shi, amma laisa ƙira'atukum ila ƙira'atihim bishai, wato laisa ƙira'atukum ila, wato karatunku, idan ku kuka duba karatunku na ƙur'ani, ko kusa da nasu bai yi ba, ko kusa da nasu bai yi ba.
Ya ce wala salatukum ila salatihim bishai, hakanan sallan da kuke yi in kuka auna da nasu, naku ba komai ba ne sallan. Sun fi ku sallah da na filfilu da tsayuwan dare da me da me da me. Wala siyamukum ila siyamihim bishai, hakanan azumin da kuke na nafila, inda za ku auna da irin nasu, naku ba komai ba ne. Amma ya ƙara'una alƙur'ana yahsabunahu annahu lahum, za ka ga kullum suna karanta ƙur'anin, suna ɗaukan ƙur'anin zai cece su, ƙur'anin zai musu rana, ƙur'anin zai musu inuwa. Amma wa huwa alaihim, ƙur'anin zai zamanto hujja ne a kansu, hujja ne a kansu. Wala ya tajawazu qira'atuhum taraqihim, duk irin iya karatunsu da zaƙin muryansu a kan leɓe kawai, leɓen fata da harshe yake, baya kaiwa abun nan makogoro ma, balle mai ya riƙa menene tasiri a zuciyansu. Ka san kuma duk ba abin da daga zuciya yake fitowa bai da tasiri. Yamruquna minal islam, suna fita daga musulunci. Irin waɗannan kar karatun ƙur'aninsu ya ruɗe ka, kar yawan hadisansu da jan hadisansu ya ruɗe ka, kar yawan sallansu ya ruɗe ka, kar yawaita azuminsu ya ruɗe ka. Matuƙan ba sa tafiya akan tafarkin manzon Allah salsallam. Duk in ka ga abin da annabi ya ce a yi ba sa yi, kada a yi suna yi, to wannan ne ma'auni kawai, zubar da su. Karatun ƙur'ani bai yi amfani ba, sanin hadisai bai yi amfani ba, yawan salloli bai yi amfani ba, yawan azumi bai yi amfani ba. Abinda za ka riƙa wayin ɗinsu da shi, annabi in ya ce a yi kaza duk suna yi, a bari suna bari, suna yi wa musuluncin fahimtan irin yadda manzo Allah ya ce a fahimce shi. Ya ce to waɗannan za ka ga waje suke da musulunci, kamar yadda ake harba kibiya fiw ta huda dabba ta fita ta can kibiyar, to haka suke fita daga musulunci. Ina fata an yanzu sekon nawa kibiyan take tana zaune a jikin dabban? Kamar ka harba bullet fiw daga nan ya huda dabba ya fita, sekon nawa ta yi a jikin dabban na? To haka za ka gansu ɗan lokacin da suka yi a musuluncin kamar waɗannan sekon ɗin da bullet ya fita ta can, fiw sun ka shiga har sun fita musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi ce law ya'lamul jayshu alladhi yusibunahum, da rundunan da aka tura su yaƙi waɗannan sun san ma qudiya lahum ala lisani nabiyihim, wallahi da sun san irin ladan da Allah ya ɗiba musu ta harcin manzansu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lattakalu alal amal, da su za su daina aiki masu ce yaƙan waɗannan su ya fi musu ma duk wani sallah ko azumi ko abin nan. Da sun san irin ladan da aka tana dama rundunan da take yaƙan irin waɗannan, to da sun dogara da wannan sun daina kowane aiki na musulunci ma, saboda yawan ladan, saboda yawan ladan. To a taƙaice kun ji manzo Allah ce a yaƙi waɗannan. Da Allah suna cewa la ilaha illallah ko ba sa faɗa, Muhammadu Rasulullah ko ba sa faɗa, suna tsaye da sallah. Manzo Allah ce in ka duba sallan ka, ka duba nasu ma, in ka duba azumin su ka duba naka ma sai ka rena naka azumi. In ka duba karatun Qur'anin su da sanin hadisan su sai ka rena naka. Amma duk da wannan la ilaha illallah, kalli ladan da al'umma za su samu wajen yaƙansu, saboda fitina ne na bala'i. Mu duba destruction da ya faru a Maiduguri, haka suka ɗan tsiro ɗin, haka suka, ina jin har yau akwai raɗaɗinsu, ana jin raɗaɗinsu ya bazama ko'ina.
Ya baza rayuka, malamai, sarakuna, al'umma, yara ƙanana, maza da mata, tsofaffi da matasa, da harkan kasuwanci da tattalin arziki, kai babu abin da bai taɓu ba. Kuma har yau ana fama da raɗaɗin, ba a gama farfaɗowa ba. Har yau ana fama da raɗaɗin, bai gama farfaɗowa ba. To Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Kowa a wajen su kafiri ne, kowa a wajen su kafiri ne. Jihadi suke yi, amma ba sa taɓa ɗagawa masallaci ƙafa. Nan za a je a dasa bom, nan za a je ran Juma'a sai an yi kabbaran harama a tarwatsa bom, a ga jiki ya kyakkece, ya mammanne nama da jini a bango, a ce wanda suka yi nan take suna aljanna. A je kasuwan da ba a tantance maza da mata, yara da ƙanana da su menene da tsofaffi, nan ne battlefield ɗin inda ake jihadin, a tarwatsa shi. A je tashan mota, a je kasuwa, a je asibitoci, duk inda aka san jama'a na taruwa shine. To don girman Allah, in dai musulmi ne na ƙwarai, an ce Allahu Akbar da shi aka shiga, kuma ana karanta Fatihan nan da ya sani, kuma a waje iƙaman an ce la ilaha illallah, aka yi kabbara, ya ji sun faɗi kalmar la ilaha illallah. Ai kuma manzon Allah da yake yaƙi, kamar yadda hadisai suka ce, yakan sauka dab da gari lokacin asuba ne, nan yake kamfin da rundunansa annabi. In ya ji an kira sallah da asuban nan, ko ina ana kiran sallah, sai ce rundunan nan garin musulmi ne, mu tafi. Amma wannan an yi kabbara da shi a masallaci, ya ji Fatiha, ya ji iƙama, ana karatun Ƙur'ani. Kamar yadda ya faru a Jos wata rana a ƴan taya, ana tafsiri, ana cikin tafsiri kuma da azumi. Ka duba irin wannan fitinar malam. Mu nan sai da muka kai duk inda muka hangi bakar leda sai mun ba da mita nawa? Na'am? In mun hange ta sai mun ɗan zagaya ta haka, mu yi haka. Duk wata leda gudunta muke yi. Duk wata leda ko jaka a nan gudun shi ake. Kowa zai shigo nan sai dai ya bar jaka, babu jaka. Akwai waɗansu ƙarafuna nan da ake sa waɗansu cross haka, wanda suke crossing abin nan ayon da ake ajiyewa a nan. A wanda aka je aka nuna mana yadda ake sa su, ko mota in tana zuwa a guje da za a jefa, wai za ta ɗaga mota ta juya motan ta faɗi can. Na fata an gane. Muka gwada ɗaya a nan wata rana, ta markwaɗe haka motan ta wuce. Ina jin wani triangle ne ake crossing haka. So metal detector ɗin nan, Allah ne ya san ni ina ma suke makai. Allahu a'lam. Wallahi duk an yi su nan. Za ku bullo da su, ina suke? A ina? Ina Allah ne ya san sun ma mutu kawai. To ba abin da ba a yi a nan. Shiga sallah dai, kafin a tada sallah, layin da za a yi sai an gama checking one by one. Wala duk bala'in mutanen nan. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Allah rufa mana asiri. To irin abin da manzo Allah ya ce no, kar mutum ya rena. Shine aka ce maka mutanen matasa ne masu wawan tunani, wautan tunani. In ka ja musu hadisi manzo Allah su ga wannan is slow, biye ma wannan hadisin ba zai kai a cimma gaci yanzu yanzu ba. It's too slow wannan hadisi, it's too slow. A yi kawai a gama kawai, kawai a gama kawai. Haka za ka gani. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To, wa an abi, to kaga la ilaha illallah ɗinsu tare da ƙin yi wa shugaba mubaya'a, su kuma feluwa ɗinsu kenan, matsalansu kenan da aka ce a yaƙe su. Kowa kafiri ne, kowa ba shugaba ba ne sai amir, amir ɗinsu. Wa an Abi Sa'idin an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi hadha alhadithi.
A wani hadisin Abu Sa'idin al-Khudri, Allah Ubangi ya ƙara yadda a gare shi, a wannan hadisin ya ce su waɗannan matasan da za su ɓullo ɗin, za ka ga aikinsu ya ƙutuluna ahalal iman. Su suna declaring yaƙinsu a kan me? Mumunai, musulmai. Abun mamaki, musulmai. Wa yad'una ahlal awthan, kaga ba sa kula masu bauta gumaka da kafirai da mushrikai, ba sa taɓa waɗannan, ba sa taɓa waɗannan. La'in adraktuhum, Abu Sa'id ya ce wallahi da zan riski waɗannan mutanen a wannan zamanin, in ji manzon Allah, la'aktulannahum qatla adin, da sai na musu mummunan kisa irin kisan da aka yi wa Adawa. La'aktulanna, lamul qasami, ga nunu tawkid ath-thaqila, la'aktulanna hum maf'ulun bihi, qatla adin, wannan shine hal, irin kisan da aka yi wa Adawa. Ku duba abin da manzo Allah ya ce, su aikinsu yaktuluna ahlal iman, musulmai ne abun kashewa a wajensu. Wa yad'una ahlal awthan, sai su bar masu bauta gumaka da kafirai. Shi yasa za ka ga fitinan nan a garuruwan musulmi ake kunna ta, nan take, nan take. In dai jihadi ne ai sai a je kwata-kwata inda kafirai suke. Muttafaqun alai. Wa fi riwayatin li Muslim, a wani riwaya, wata riwaya ta Imamu Muslim, annabi ya ce takunu fi ummati, za a samu waɗansu firƙataini, ƙungiyoyi guda biyu, fatakhruju min bainihima mariqatun, sai a samu waɗansu matasa su suna in between, ba sa nan ba sa nan, su sai su fita daga tsakiyar musulman nan. Yali qatlahum uli ta'ifataini bil haqqi, sai ka samu wanda suke jagorantar yaƙan waɗannan mutanen su ne ɗaya ɓangaren da suke kan gaskiya, suke kan littafin Allah da sunnan manzon Allah da fahimtansu. To su ne suke yaƙan waɗancan su kare al'umma daga sharrinsu. Shi ne ya ce faha'ula illadhina qatalahum amirul mu'minina Ali, kaga waɗannan da Sayyidina Ali amirul mu'minina ya kashe, radiyallahu anhum, Allah yarda da shi, lamma hasalatil furqatu baina ahli al-Iraqi wa Sham, lokacin da aka samu rabuwa tsakanin mutanen Sham, Syria, wal Iraq, da mutanen Iraki. Wa kanu yusammauna, ana kiransu alharuriya, alharuriya suna waɗannan ƙungiyar. Bayyana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya bayyana a nan, ya ce dukkan anna kila ta'ifatai ne, dukkan ɓangarorin biyu, almutafarriqataini, wanda suka rabun, min ummati, manzo Allah ce daga al'ummata ne su, ai daga al'ummata. Kowannensu yana ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ne, kowannensu yana sallah, kowannensu yana zakka, kowannensu yana kaza da kaza. Wa anna ashabi ala aula ta'ifataini bil haqq. Allahu akbar, Allah. Sai manzo Allah ce wa anna ashaba aliyin, mabiya Sayyidina Ali, su ne aula ta'ifataini bil haqqi, su suke kan gaskiya sama da waɗancan ɗin, saboda Sayyidina Ali shine amirul muminin, wancan kuma sun mai tawaye, su ne mutanen Sham kenan, mabiya Muawiya radiyallahu anhum ajma'in. Kuma kullum muna faɗan dalilin da ya sa aka rabu ɗin, kowa da nashi ijtihadi ɗin, domin kashe Sayyidina Uthman ne ya jawo. To shi kuma Muawiyatu bin Abi Sufyan da yake gwamna a Syria, familin gidan su Sayyidina Usman ne, Bani Umayya, familin A su Usman bin Affan. To shi kuma yana da ra'ayin cewa ba zai sauka a matsayin shi na gwamna ba sai an ɗauki fansan wanda suka kashe Sayyidina Usman. Domin shi yana ganin Mu'awiya yana da sojoji na ban mamaki, kuma ba a taɓa yi wa wani shugaba ɗa'a ba a irin dai na wannan lokacin irin Mu'awiya. Shi yasa idan aka ga soja yana tsananin biyayya ga shugaban shi, sai a ce hadhihi ta'atun shamiyatun, wannan ɗa'ar irin na Siriya ne, wato irin tsantsan ɗa'an da sojojin Mu'awiya suke masa, har ana buga misali da shi. To shi kun ga daga Madina da inda Siriya take akwai nisa, akwai nisa. Ta Sayyidina Usman an zo an kashe shi a Madina, ‘yan tawaye Khawarijawa sun zo sun kashe shi har a Madina. To bayan an kashe shi, ɗan uwansu Mu'awiya ne, shi yana Siriya kuma yana da sojoji na ban mamaki, kuma suna irin boda-boda can wajen nan. To sai ya ji nan take Sayyidina Ali ya hau, shine khalifa na huɗu. Dama daga Sayyidina Abubakar, Umar, Uthman, sai Sayyidina Ali. Sai Mu'awiya ya fahimci kama wata manuva aka yi a kashe Usman don shi Sayyidina Ali ya hau. To yanda aka saba, duk shugaba inda ya hau shine amir, shugaban ƙasa, yakan yi reshuffling ko ya canja gwamnati. Sai ya ce ya rubuta wa duk gwamnonin da suke kai su sauka, ya sauke su, sai ya naɗa sababbi. Da takarda ta zo wa shi Mu'awiya a Siriya a matsayin shi na gwamnan Siriya ya sauka, ya ce a'a, ba zai sauka ba sai an tabbatar da an kamo wanda suka yi wa Sayyidina Usman kisan mai gilla, an hukunta su, an tsaida musu haddi, an tsaida musu haddi. To ya tabbata an kashe wanda suka yi laifi, amma wanda suka kashe shugaban ƙasa su tafi free unpunished, sannan kuma a rubuta mai ya sauka, ya ce ba zai yiwu ba. Shi a fahimtan shi idan aka kawo su aka kashe su zai sauka. Shi kuma Sayyidina Ali yana ganin an kashe shugaban ƙasa, yanzu shin a yi ƙoƙarin naɗa shugaba ne ko a yi ƙoƙarin nemo wanda suka yi kisan nan? Da wanne ne ya fi? An taɓa a yi kwana 3 ko sati ɗaya ba shugaba a ƙasa? Ya ce to yanzu kai ka sauka, ni idan na hau na yi canje-canje, tunda ba shugaban ƙasa yanzu ƙasa za ta shiga wani irin chaos, hayaniya. So idan komai ya zamanto stable, gwamnati yakan kama, nan ne za a ji daɗin nemo waɗannan. Amma nan ana neman wanda suka kashe Sayyidina Uthman, an je neman su, an tura sojoji. In other hand kuma shugaba ba a naɗa shi ba, wa zai jagoranci wannan aikin? Ba gwamnati. To, kuma gwamnati a ce ta yi kwana 3 babu ma, gaba ɗaya ƙasa ma ta hautsi ne kenan, ta yamutse, ta hautsi ne. To shi ne shi kuma fahimtar shi ce idan komai yakan kama sai a nemo su. Shi kuma Mu'awiya ya ce a'a. Shi kuma Sayyidina Ali ya ce ni ne shugaban ƙasa, dole ka sauka a matsayinka na gwamna, kuma ni ne al'umman musulmi suka yi wa mubaya'a. Kuma manzo Allah ya ce duk wanda kuka haɗu kuka masa mubaya'a, wanda ya ƙi ya ware a kashe shi. To saboda haka kai ka sauka. To kun ga kawai ta inda suka samu ɗan abin nan, shi yana ganin kisan Usman da haɗin bakin shi don ya hau ne, shi kuma yana nuna ba haka ba ne. To shi ne ya shirya runduna daga Madina za a je a cire shi ƙarfi da yaji, ya zamanto rebellion, ɗan tawaye. To da aka je shi ma ya turo rundunan shi mai ƙarfin gaske, aka zo za abin nan, sai manyan malamai, alhamdulillah, sahabbai suka shiga tsakani, aka yi sulhu, aka yi komai, Allah da ikon shi ba a yi faɗa ba. To su waɗannan ɗin da suka yi kisan Sai suka fahimci idan lalle aka bi ra'ayin Sayidina Ali, gwamnati ta kafu fa, za a kamo su su. To gara a yamutse, sai suka rabu gida biyu a wajen sulhun. Ga sojojin Sayidina Ali a nan a tsaye, sai rabin waɗannan 'yan tawayen suka shiga nan, rabin kuma suka shiga sojojin Mu'awiya. To bayan an dama sun kulla, idan an zo aka ga za a yi sulhu, ku na can ciki ku harbo wanda suke na nan sojojin Sayidina Ali, mu ma nan za mu harbe sojojin Mu'awiya. To kaga waje ya yamutse, idan ƙasa ta yamutse yanzu a yi tunanin kama mu ma bai taso ba. To har an gama sulhu, an yi komai, sai ɗaya daga nan ya cinna kibiya, sai ya harbe sojan wajen Ali, na nan ma ya harba na. To abu ma yaudara ne, yaudara ne, sai yaƙi ya rincaɓe. To yanda suka suna cewa wannan hukuncin da aka yi kafurci, hukuncin da aka yi kafurci, ba a yi hukunci da littafin Allah ba, da maganan mutane ne da suka zo sulhun nan, wai maganan su aka fifita a kan ta Allah, ta ƙur'ani. To shine inda suka ware kenan. Waɗansu sai suka tsame, suka ma fita, ba sa nan, ba sa nan, su ne alharuriyun. To kun ga yadda al'amarin ya kasance kenan. To kun ga a nan manzo Allah sassala ya bayyana cewa za a samu wannan faction ɗin, amma wanda suke ɓangaren Sayidina Ali, manzo Allah ce su ne akan gaskiya. Tun fa manzo Allah bai rasu ba ya faɗi wannan, za a yi wannan, za a yi wani faɗa tsakanin musulmai, amma ɓangaren da suke side ɗin Sayidina Ali su ne suke kan gaskiya. Manzo Allah duk ya faɗe shi kafin lokacin ya zo. Wa anna ashaba aliyin aula ta'ifataini bil haqqi, su ne. Ina fata an gane ko? To bari mu karanta wannan ɗan layi uku ɗin nan a layi a shafi na gaba. Walam yuharrid sallallahu alaihi wasallam illa ala qitali ulaika almariqin. Manzo Allah shi ya zaburar da a yaƙi waɗancan 'yan fitinan ne, alladhina kharaju min al-islam, wanda suka yi wa musuluncin nan tawaye, suka yi wa Amirul Muminin tawaye, so ba su da wani amir sai dai nasu. Wa faraqul jama'a, suka isu haɗa kai da al'umma, jama'ar musulmi suka ware, suka ƙi su shiga jama'ar musulmi. Wastahallu dima'a man sima'ahum, manzo Allah ce suna halatta jinin duk wanda baya kungiyansu, jinin shi halal ne. Wa amwalahum, duk wanda baya cikinsu dukiyan shi halal ne, ganima ne. To shi yasa da'iman in suka farwa gari sai su ce sun kamo bayi, dukiyansu halal ne. Su ma waɗannan musulman da aka kama su ne bayin fa, su ne bayin, sai a rarraba wai an aure su. Fa thabata fil kitabi was sunnati, ya tabbata, dalilai da hujjoji sun tabbata daga littafin Allah Alƙur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu da ijma'in al'umma musulmi gaba ɗaya, annahu yuqatalu man kharaja an shari'atil islam, duk wanda yayi wa shari'ar musulunci tawaye ana yaƙansa. Wa in takallama bi shahadataini, ko da kullum da kalman shahada yake wuni maimaitawa, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, la ilaha, matukan ɗan tawaye ne, la ilaha illallah Muhammadu rasul, ko da shi yake wuni a baki za a yaƙe shi. Saboda haka kun ga wai cewa mu duk wanda ya ce la ilaha illallahu namu ne, la ilaha illallah tana da sharuɗan da sai an cika kafin. To wannan shine abun da za mu tsaya a nan. So gobe za mu tashi akan wanda ƙungiya ce ta fito amma tana denying ɗin nafilfilun musulunci, abun da bai kai farilla ba. Suna denying ɗin shafa'i da wutiri, su ba su da wannan. Suna denying ɗin raka'atanil fajiri. Ƙungiya ce da ta fito tana denying ɗin sallan waluha, suna musun wannan. To su kuma za mu ji, kun ga ba farilla ba ne irin zakka aiko. Wannan wata ƙungiya da ta fito tana denying ɗin nafilfilu.
Ka ce ba ka yi, amma ka ce babu shi, shine matsala, shine matsala. Wata ƙungiya ta fito ta ce ita babu sitta Shawwal, babu Tasu'a da Ashura, babu Litinin da Alhamis, azumin Litinin da Alhamis, babu na fararen kwanaki ayyamul bidi ɗin nan. To za mu ji gobe kenan wannan shi kuma faction ɗin, su ba farillan musulunci suke denying ba, a'a, na filfilu, na filfilu, fitina kan fitina. Aka ce da mai rai ana yi kenan. Da mai rai ake yi. In mutum bai da rai shiru, in ya tafi a sa'a fa, a domin wata fitina ta kabari ita ma ina fata an gane. To a nan za mu dakata da yardan Allah subhanahu wa ta'ala, da fatan Allah Ubangiji ya yi albarka wa abin da muka karanta, ya mu ma ya mana albarka, ya yi wa zaman namu albarka, ya sanya mu cikin waɗanda mala'iku suka yi ta roƙa musu gafara tun lokacin magariba zuwa yanzu da za mu yi isha, ya sanya mu cikin wanda ake ta rubuta musu ladan suna sallah, kuma ya karɓa mana, ya samu gama da duniya lafiya. Waɗannan malaman da suka wallafa mana wannan littafin da wanda suka yi sharhinsa, Allah Ubangiji musu albarka, ya sanya sadaqatul jariya ne a gare su duk lokacin da muka karanta. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alai. Fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Muna ƙara jaddada addu'ar mu ga Colonel Hassan Jibrin Hassan, Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya, Allah sa kafara ne, Allah da mana da shi gida lami lafiya. Alhaji Ali da ya riga mu gidan gaskiya a nan, wanda ke Katsina, da Alhaji Ali da yake nan Marafa, Allah lulluɓe su da rahama, Allah kyautata namu ƙarshen mu ma. Wa sallallahu sallim wa barik wa an'im ala abdika habibika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.